Fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a cikin wannan karatu da za mu yi a wannan dare, zan nuna muku yacce zan yi karatun ne akan masu spot trading. Zan nuna musu yacce za su nemo tokens da za su ringa yin trading a MEXC Exchange. Saboda ko da a ce kana da ilimin a baya, to wannan ilimin ma zai ƙara maka ƙwarin gwiwa. To da farko za ka yi searching ɗin MEXC Global, saboda ita MEXC ana ganin ana kiranta da gidan gyaran hali. Akwai abubuwa da ya kamata a ce mutum ya lura da su, ya kula da su kafin ya yi trading a MEXC, saboda in ba haka ba kana cikin coins zaka ga an sa maka an yi delisting ɗin wannan coins ɗin. Saboda me? Coins ɗin zaka iya gani gaba ɗaya holders ɗinsa mutum biyu ne ko mutum uku suke riƙe da shi. To yanzu abu ka yi, idan ka shigo cikin MEXC Global, cikinta akwai site site kala kala, dan yanzu har da DEX a cikin MEXC Global. Sannan kuma akwai inda ake cewa MEXC Alpha, kun gane? Alpha ta MEXC, akwai MEXC Alpha, kun gani? To abin da za ka yi na farko, abin da za ka yi shine idan ka zo cikin MEXC, na farko ga inda aka sa market nan na zagaye, sai ka taɓa inda aka sa market. Idan ka zo inda aka sa market, na farko gashi an sa future, wannan masu future trading ne. Sannan nan gurin kuma an sa spot trading, shi kuma shine normal trading wanda ake yin shi kamar za ka siyi coins. Idan ka siyi coins, in ya ɗaga, ka sa stop loss da take profit, ka siyar zuwa anjima. To sai ka taɓa wajen da aka sa spot. Idan ka taɓa wajen da aka sa spot, nan an sa USDT, su ne coins da ake siyan su da USD da USDT, kun gane? Nan kuma an sa USDC, coins da ake siyan shi da mai USDC, USDN1, ETH, BTC da sauransu dai gashi nan. To sai ka bar shi a USDT, sai ka taho nan gurin inda aka sa change ɗin nan, sai ka taɓa. Idan ka taɓa gurin, a shi ne za ka samu, kaga ka samu coins duk da suka yi ja ko. To sai ka kuma taɓawa. Idan ka kuma taɓawa, za ka ga coins ga su nan duka. Wani za ka ga ma gashi wannan yayi wajen times 16 yayi, kun gane? Qubit ɗin nan. To sai ka taho haka. Abin da za ka yi shine za ka samu coins wanda bai yi plus sosai ba. Za ka samu kamar coins wanda yake irin plus 5 yayi, ka gane? Plus 5 yayi, za ka duba ko irin coins. Sannan ka kula da wani abu: duk coins ɗin da kaga an sa masa ST kamar wannan, kar kai analysis akan shi, saboda mai delisting ɗin shi za a yi. MEXC exchanger za ta goge shi saboda an gama cin gajiyar wannan coins ɗin. To abin da aka zo kai, sai ka zo nan gurin kai ta dubawa, sai ka samu coins a misali wanda bai fi irin plus 2 yayi ba ko plus 3, kun gane? Ga wani ma an sa masa ST, ana nufin za a yi delisting ɗin shi, MEXC za ta goge shi. Ga wani can ma an sa mai delisting. To a wannan cikin bidiyon zan nuna muku wasu tactics da dama. Yanzu wannan sai ka ɗauki Uranus, gashi nan 0.33, gaba ɗaya plus 3 yake yanzu. Sai ka taɓa Uranus, kun gane ina yake? Idan ka taɓa Uranus, gashi nan mun taɓa shi. Abin da za ka yi a nan gurin, kaga na farko nan gurin gashi yana mai 4 hours time frame ko, sai ka zo a misali ka mai da shi 1 hour time frame ko ka mai da shi 15 minute time frame, sai ka tsuke shi haka. Ko kuma me, in kwana 2 za ka iya yi a ciki, sai ka mai da shi wannan. In kuma me day ne, sai ka mai da shi day time frame, ka gani? Sai ka tsuke shi haka. Idan ka tsuke shi, a misali a ce time frame ɗin a Uranus kake so ka shiga coins ɗin nan, sannan kuma me, kana so ka sa take profit ne da stop loss, ko duk da dai wannan ilimi ne na technical analysis. Sannan ka tsuke shi haka. To abin da zaka fara na farko, zaka zo ka danna wajen buy. Idan ka danna wajen buy haka ko, sai ka zo zaka ga a nan ne zaka ringa ganin yacce yanayin masu shiga da yanayin masu fita suke. Ko kuma me, idan ka zawo nan ƙasa, sai ka zo haka haka, yawwa, sai ka zo a misali ka gani nan gurin yacce ake shiga da yacce ake fita ko. To sai ka tabbatar yanayin wanda suke shiga sosai, a yaya order da take suke shiga ake sawa, da kuma yanayin sell order da buy order. Ka tabbatar buy order yana fin sell order. To bacin ka duba wannan abun, ka duba wannan, sai ka dawo wajen chart ɗin nashi. Wajen chart ɗin nashi za ka dawo. Idan ka dawo wajen chart, ka dawo wajen chart ko, sai ka dawo wajen chart. Ok, sai ka dawo wajen chart, sai ka dawo wajen chart. Sai ka dawo wajen chart.
Sai ka dawo wajen chart. Gashi mun dawo wajen chart ko? To yanzu me ya kamata ka yi a nan? Abin da ya kamata ka yi, gashi inda aka sa info. Na farko za ka zo ka ga nan gurin, abin da ake kiran nan gurin narrative. Kun gane? Narrative shine kamar dalilin da yasa aka ƙirƙiri wannan coins ɗin. Kaga aka ce "Uranus is a planet themed meme coin launched by Jupiter Studios, similar in a concept Jupiter and Meteora." Ka gani? To bacin ka gama wannan bayanan, ka gani, sai ka duba nan a misali market cap ɗin shi nawa ne, fully diluted market, trading volume da sauransu dai. Bacin ka gama dubawa da ka tabbatar, sai ka zo nan gurin trading data. Abin da ake so ka duba a nan gurin, ya zama na inflow ya fi outflow, saboda yanzu ka ga wannan duka order ce wannan wanda aka yi, big order gashi nan. To ka tabbatar wannan odojin da aka yi ba su siyar da wannan coins ɗin ba, suna riƙe. Kaga yanzu duk sun yi taking profit, sun riga da sun fita. Alamu ne da yake nuna maka gashi kuɗin da yake fita ya fi kuɗin da yake shiga yawa. Kun gane? Wannan masu green ɗin su ne inflow, wannan su kuma masu red in outflow. Kun gane? To ka tabbatar inflow ya fi outflow. To bacin ka gama duba wannan abun ka tabbatar, me ya kamata ka yi? Sai ka zo sai ka dawo nan info. Idan ka dawo info, me za ka yi? Sai ka tafi blockchain explorer, block explorer, gashi nan. A nan kuma abin da za ka yi, za ka yi masa on-chain analysis ne. On-chain analysis, za ka duba ka gani top holders ɗin percentage nawa suke riƙe da shi. Mun gane? Percentage nawa suke riƙe da shi, percentage nawa top holders suke riƙe da shi. Sannan kuma me wa yana ma da holders? Saboda a MEXC za ka iya gani coins ana ta hyping ɗin shi, ana ɗaga shi, amma me gaba ɗaya bol ɗin holders ɗin coins ɗin ba su fi mutum biyu ba. To kun ga wannan matsala ne. To sai ka duba, sai ka ga market cap ɗin shi dala miliyan 35, a can baka samu market cap ba. Sannan total supply ɗin shi, current supply miliyan 900 da wani abu. Sannan holders, ka gani, mutum 13,000 da wani abu. Kaga yana da holders. To sai ka taho nan gurin. Idan ka taho, sai ka jawo haka, sai ka zo nan gurin da aka sa holders. Idan ka duba gurin da aka sa holders, za ka gani percentage na distributions da suke riƙe da shi. Sannan kuma me bacin ka yi wannan, tunda wannan duk wani on-chain ne, bacin ka yi wannan, yawwa, ka gani, za ka gani, ka ga 2%, 2 point something percent, 2 2%, gashi nan 1% da sauransu. Bacin ka gama duba wannan abun, ka gani, ka duba wannan, ka gani, ka yi checking, to me ya kamata ka yi? Sai ka taɓa kowace wallet ka gani ya wallet ɗin suna siyar da wannan coins ɗin ko kuma me ba sa siyarwa. Bacin ka gama dubawa, abin da za ka je ka yi, ka gani, sai ka taho nan gurin, sai ka taho, sai ka zo wajen balance changes, balance changes, saboda a nan ne za ka gani yacce ka gani shi tun da ma turo shi ma yake ta daɗa yi, 13 days ago bai siyar ba. Ka gani, yana da kyau ka duba, saboda idan baka yi mai on-chain analysis ba, ka ce wai kawai zuwa kai ka duba. Bacin ka gama masa on-chain analysis, me ya kamata kai? Sai ka copy contract address ɗin. Kun gane? Sai ka copy address ɗin coins ɗin, gashi nan, sai ka kwafa. Idan ka kwafa, ina za ka tafi? Za ka tafi DEX Screener. Idan coins ɗin BSC ne ko kuma Ethereum ko Base ko Sol ɗin, ya kamata ka duba a ce yana da isasshen liquidity, saboda mai rashin liquidity shi ma wani problems ne wanda me idan aka je aka siyar da shi, kai kuma za ka zo za ka zama exit liquidity ne, za ka zama mai exit liquidity. To yana da kyau ka duba shi akan DEX. Idan ka duba shi akan DEX, nan ma ka daɗa samun wani bayani. To yanzu ka ga bacin ka duba, ka tabbatar duka wallet ɗin ba sa siyarwa akai akai, saboda kar su lalata shi Uranus ɗin. To abin da aka yi, sai ka zo sai ka yi searching ɗin DEX Screener. Idan kai searching ɗin DEX Screener, in kai searching ɗin DEX Screener, ka san me ya kamata kai a DEX Screener? Sai kai pasting ɗin contract address ɗin, sai kai pasting ɗin contract address ɗin. In kai searching ɗin DEX Screener, gashi, sai kai searching ɗin contract address ɗin, kai pasting ɗin shi. Idan kai pasting ɗin contract address ɗin, ka gani, saboda a nan ne za ka samu bayanai, za ka samu bayanai sosai akan shi wannan Uranus ɗin, saboda me za ka je X ɗin shi da komai. Saboda me za ka ga duk kusan coins ɗin da ake yin spot trading da su a MEXC, za ka ga me, za ka ga wasu daga Pump.fun ne, wasu daga BSC ne da sauransu. To kaga Uranus yana da market cap dala miliyan wannan 35 ko dala miliyan 85. To sai ka buɗe shi a nan, a Meteora ma aka ƙirƙire shi. Idan ka buɗe shi, abin da aka yi, za ka tabbatar yana da liquidity.
Liquidity sannan kuma me a kulle yake, ba za a iya zara liquidity ɗin ba. Ko na kan BSC ne, in kuka je za ku shiga, ku tabbatar kun duba liquidity. Liquidity a kulle yake, ba za a iya zare liquidity ɗin ba. Sannan kuma me yana da ɗan trading volume mai kyau. Kun gani, 200,000 da wani abu, gaba ɗaya plus 2 yayi. Ka gani, ka ga liquidity ɗin ko? Sai ka taɓa, ka tabbatar liquidity a kulle yake. Bacin ka duba liquidity a kulle yake, ka ga me trading volume ɗinsa, eh, yana da kyau tunda ka riga da kai masa on-chain analysis. To me za ka yi? Sai ka tafi ka je X ɗinsu, Twitter handle ɗinsu, ka gani, nan ma ka yi analysis ka gani. To bacin ka gama wannan, sai ka dawo cikin MEXC. Idan ka dawo cikin MEXC, ba wai zuwa aka yi kawai ka siya ba, a'a, ba wai zuwa ake yi a siya ba. Sai ka tafi trading view. Trading view guri ne da ake technical analysis. Za ka zana wannan coins ɗin, gano support, sannan ka gano resistance. Bacin ka gama wannan, sai ka zo, idan ka tashi za ka shiga, sai ka saita order ka, ka sa take profit, ka kuma sa stop loss. To bacin ka gama wannan, in kuma mai future trading za ka yi a kan shi, shi ma sai ka duba indicator ɗin ka gani, kamar yaya yanayin candlestick ɗin, pattern da shauransu dai. Ka gane, ka gano dai za ka yi short ne ko za ka yi long. Idan kuma mai spot trading za ka yi, sai ka gano ina ne ya kamata ka sami entry ɗinka, sannan sai ka zo ka shiga. To haka ake yin wannan nemo signal a MEXC. Ba wai kawai zuwa ake yi a shiga ba, a'a, ka kula da coins ɗin da aka shiga. Na farko, ba a sa masa ST ba. Na farko, ba a sa masa alamar delisting ba. Sannan na biyu, percentage ɗin shi bai bada percentage da yawa ba. Sannan na uku, ka tabbatar wannan outflow da inflow, ka tabbatar outflow ya fi inflow, yacce ake rage zara kuɗi a kansa, yacce ake sa kuɗi ya fi yacce ake zara kuɗi a kansa. Sannan na huɗu, kai masa on-chain analysis, ka duba ka gani, ka tabbatar yana da holders at least 5,000, 10,000, 8,000, 9,000, 20,000, saboda shine MEXC ba ta yi delisting ɗin shi ba. Sannan na shida, ka yi searching ɗin shi a DEX, ka tabbatar liquidity ɗin a kulle yake, kuma ka duba X ɗinsu saboda ka daɗa samun wasu bayanai. To bacin duk ka gama wannan abu, sai ka tafi trading view, sai ka je sai ka zana shi. To wannan shine. Allah Ubangiji ya sa mu dace, amin.